مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. السلام عليكم يا مسلمين. Insha Allah da mu ci gaba da karatun ma wannan littafi na Sahih Buhari. A karatun da ya gabata mun karanta babin da yake magana akan sallah a masallacin da yake bakin hanya, da kuma sallah a masallacin kasuwa, da kuma magana abin da ya shafi daga sauti a masallaci, wadda har Imam Buhari ya ruwaito hadisin da waɗansu mutane suka taho daga Ta'if suka daga sautinsu a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake Madina. Umar ya kira su ya tambaye su uzurin su cewa me yasa suka yi haka. Ƙarshe dai suka nuna su baƙi ne. Umar ya ba su uzuri kasancewan su baƙi, ya ce ba dan baƙi ba ne da ya musu horo, da ya musu hukuba. To yau da mu shiga sabon babi a wannan littafi na shi Sahihul Buhari. Mun yi karanta babi mana tashbikil asabi, yana kusan kamar shine ƙarshen babi da muka karanta. Yau sabon babi da mu shiga, ga babi ɗin nan. قال المصنف رحمة الله عليه: باب المساجد التي على طرق المدينة والمواضع التي صلى فيها النبي صلى الله عليه وسلم. To wannan shine sabon babi din, wato babin da yake magana akan wato wuraren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a wurin a hanyar Madina da sauran wuraren da ya tsaya yi sallah. Nan waɗannan wurare da manzo Allah ya yi sallah a wurin, ya yi sallah ne wato sudufatan, wato kama a ce abin nan coincident, ba wai yana so ne, ba wai ya dirkaki wurin ba ne, a kawai ya dace ne lokacin sallah ya yi sai ya sallah a wurin. To amma shi Abdullahi Ibn Umar, za mu karanta hadisai da yawa cikin wannan babi wanda yake dirkake, yake kirda don yin sallah irin waɗannan wurare din, sabanin sauran sahabbai. Sahabbai suna, wasu ma suna ganin beken Umar, Abdullahi Ibn Umar, cewa dan me yake kirdado, wato yake neman lallai sai ya yi sallah irin waɗannan wurare. Domin shi Abdullahi Ibn Umar ya kasance ko da lokacin sallah bai yi ba, idan ya zo wani guri da ya ga manzo Allah ya taɓa yin sallah, to zai dakata ya tsaya har lokacin sallah ya same shi don ya yi sallah a wannan guri. Alhali shi manzo Allah ya zo daidai gurin ne kawai sai sallah ta riske shi, sai ya tsaya ya yi. Kama shi Umar sai yana ba da waɗannan wurare muhimmanci na musamman. Misali, inda dai zo wuri ya rage awa guda a yi sallah, to dai zauna har awa guda ɗin ta cika ta yi ya yi sallah a wurin. Misali a ce ko a zahar ko la'asar ko magariba ko isha'i, wato a hanyar Madina zuwa Makka. Amma su sauran sahabbai ba su haka. Su abin da suke kawai, idan lokacin sallah ya kama su a ko'ina sai su yi, ko da a wannan hanya din akwai wani guri manzo Allah ya taɓa yi, to ba lalle ne sai sun yi sallah a wannan gurin yin ba. Su wasu ɗauki wannan matsayin wata ibada mai zaman kanta ba, matsayin wani koyi ba. Su abin da suka ɗauka kawai, manzo Allah ya yi sallah a wannan guri ne saboda sallah ta kama shi a wannan guri din. Inda bata kama shi a wannan gurin ba, zai iya yi a wani guri daban. Amma shi Abdullahi Ibn Umar, saboda tsananin koyinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kasance ya ɗauki wannan wurare ya ba su muhimmanci na musamman. Hatta ma irin tsananin koyin da shi Abdullahi Umar yake, har yakan yi ƙoƙarin inda manzon Allah ma ya sa kafansa, shi ma ya sa tasa a gurin in ya ga wata gurbin kafa ta manzon Allah. Amma kusan shi kadai yake irin waɗannan abubuwa din.
To nan shine Imam Bukhari ya kawo waɗannan wurare, ya kira su ma al-masajid allati ala turuqil Madina wal mawadi allati salla fiha Nabi sallallahu alaihi wasallam, da sauran wuraren da manzo Allah ya yi sallah. Akwai wurare da ba manzo Allah ya yi sallah. Wani gurin da aka samu kwari ne, wato rafi ne, wadi ne, wani gurin kuma gindin bishiya ne, wani gurin kuma gindin dutse ne, wani gurin ma gefen hanya ne. Saboda an sanya ƙasa ga baki ɗayanta masallaci, inda sallah ta kama mutum sai ya yi. To manzo Allah ya yi sallah a wurare da dama, sabanin wasu addinai su ba hali kai wata ibada sai a wurin da aka gina shi don ibadan kawai, kamar church. Amma mu a musulunci sallah za ka iya yin ta a gindin bishiya, a gindin dutse, ko a gona, ko a kasuwa, ko a masallaci. Duk wuri dai wanda yake mai tsarki ba najasa a gurin za ka yin sallah. Inda kana yin sallah shine wuri mai najasa, kaman kwata, wato mayanka, da kuma bayan gida, da kuma makabarta, da bola, wato tanda kenan inda ake zubar da shara, da juji, wato sauran da sauran wurare dai wanda suke da ƙazanta. Sukan shari'a bata yadda ba, addinin musulunci bai da mutum ya ibada a wurin. Amma idan wuri garau yake, kasancewansa kasuwa ba zai hana kai sallah ba, kasancewansa ma'aikatar ku ba zai hana kai sallah ba, ko gona, ko kamfani, ko wasu wurare inda za ka yi bukuwa din da ka yi sallah, matukan yana da tsarki ba laifi. Ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tuhura. Manzo Allah ce an sanya mun kasa baki ɗayanta ta zama masallaci, kuma mutum zai iya yin taimama ma a kanta, shine wa tahura. حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا فضيل بن سليمان قال حدثنا موسى بن عقبة قال رأيت سالم بن عبد الله يتحرى أماكن من الطريق فيصلي فيها، ويحدث أن أباه كان يصلي فيها، وأنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي في تلك الأمكنة. وحدثني نافع عن ابن عمر أنه كان يصلي في تلك الأمكنة. وسألت سالما فلا أعلمه إلا وافق نافعا في الأمكنة كلها، إلا أنهما اختلفا في مسجد بشرف الروحاء. Wannan shine hadisi na farko a wannan babi na babul masajid allati ala turuqil Madina. An karɓo shi daga Musa ibn Uqba, yace na ga Salim bin Abdullahi, wato Salim dan Abdullahi bin Umar ne. Abdullahi bin Umar yana da da mai suna Salim, kamar yadda muka sani yana da da mai suna Bilal, wanda Bilal din ne ma saɓani shiga tsakanin su da shi Abdullahi din, har ya zazzage shi, ya gaya masa waɗansu kalmomi na la'anta, na tsinuwa, saboda ya karantar da shi wata sunna daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi biris da ita, ya yi banza da ita, bai ɗauke ta bakin komai ba, har ma ya kore shi a gidansa. Ita ce sunnan barin mata su je masallaci. Shi ya nuna cewa ba zai bar matarsa ba. To wannan ya bata wa Abdullahi Ibn Umar rai game da abin da ɗansa Bilal ya yi. Ya tsine masa, ya ce gida ɗaya ba zai taɓa da su zama tare da shi ba. Yana gaya masa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yana banza, yana birs da shi. To Abdullahi Ibn Umar bayan Bilal yana da ɗa mai suna Salim, Salim ibn Abdullah. To shi Salim ya ce ya ga babansa Abdullahi Ibn Umar ya taharra, yana kirdado, shine ya taharra, kirdado, yana kirdadon sallah, ya taharra amakina min at-tariq fa yusalli fiha, yana kirdadon waɗansu wurare a hanyar Madina zuwa Makka don ya yi sallah a wannan gurare, wato wuraren da yake ganin manzala ya taɓa sallah a wurin, To sai ya riƙa neman su. Kirdado shine nema, ka riƙa neman abu. To shi Abdullahi Ibn Umar har nema yake yi. In ya taba ganin manzo Allah ya salla a wuri, to in ya zo sai ya nemi wannan gurin shi ma ya salla a wurin, saboda tsananin koyinsa da yake yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tare da cewa kamar yadda bayani ya gabata, ƙasa gabaki ɗayanta masallaci ne, ko ina da ka yi sallah, ba ya lalle wurin da manzo Allah ya sallah. Mu gashi yanzu ba muna sallah ba, ai manzo Allah bai taɓa zuwa Afirka ba, bai taɓa zuwa Afirka ba, ma gashi nan mu yan Najeriya da sauran ƙasashen Afirka da ƙasashen duniya suna sallah a wuraren su, kuma sallan ana karɓa, matuƙar dai sallan ta cika sharuɗa kuma wurin yana da tsarki, ba sai lalle wurin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah ba. Sai sa sauran sahabbai suna da wannan fahimta, ba su kirda don yin sallah a wurin da manzo Allah ya yi, sabanin shi Abdullahi Umar. Wa yuhaddisu, har ma shi Abdullahi Ibn Umar, wa yuhaddisu anna abahu kana yusalli fiha. Salim har ma yana zantawa wa mutane cewa ai babansa Abdullahi Ibn Umar yana sallah a wannan wurare din. Abinda Salim kenan yake ce, na ga babana Abdullahi Ibn Umar yana sallah a wurin. Shi kuma Abdullahi Ibn Umar ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah fiha a wannan wurare din. Shine ma ya ce wa annahu ra'a annabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli fi tilka al-amkina, cewa babansa Abdullahi Ibn Umar ya ga manzon Allah yana sallah a wannan wurare da shi Abdullahi Ibn Umar yake kirda don sallah a wuri din. To kaga idan shi Abdullahi Umar yana ƙoƙarin yin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ma a abin da sahabbai suna ganin ba lalle sai an yi koyi da manzo Allah wurin ba, amma lalacewar musulmi kuma yau sai ta kai ma abubuwan ma da ya zama wajibi, ya zama tilas a yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu, sai ga musulmi ba su samu da koyi da su ba. Abin da ya shafi sallah, manzo Allah ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka nake sallah, umarni yayi. Amma yawa yawan mutane irin sallan da suke yi ta sha bamban, ta saba ma irin sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta saba. Ana ƙoƙarin a dawo da su kan hanya, su suna ce a'a, mu ga irin sallan da muka samu iyayenmu suna yi, ga irin sallan da muka samu ubanninmu suna yi, ga irin sallan da malamanmu suka koya mana, mu ita za mu yi. Ya kasance ba sa karɓan gyara, ba sa karɓan gyara. Sai za ga sunnoni da dama a sallah ba a cika su, wasu ma ba sa yin su. Sakamakon haka ne ma waɗansu kake ganin suke sallah hannunsu a sake. Alhali ba wani hadisi guda da ya inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin sallah hannunsa a sake. Ba malamin da zai kawo maka wannan, duk kame kame ne kawai, kame kame ne. Ka samu hadisi ƙwaya ɗaya ƙarara a ce manzo Allah ya yi sallah yana sake hannu, babu wannan. Kuma sallah abu ne mai mata ummu bai balwa, abu ne wanda ake yin sa kullum kullum. Manzo Allah yana sallah, shine ma rukuni na farko, ita ce rukuni na farko bayan kalmar shahada. To amma har a ce wai har abin ya buya, a kasa samun hadisi guda akan sadalu. To a matsayin ka na mai hankali mai tunani, ya kamata ka tsaya ka ƙara tunani a kai. Abin da ya zanto kullum manzon Allah ya yi kullum na farilla sau biyar a rana, asubahi, zahar, asar, magariba, isha'i, ga sauran nafilfili, shafa'i da wutri, ga rawatib, ga salatul duha, duk ga sunan, ga salatul aidaini, ga salatul istisqa, duk ga sunan, salatul kusuful qamar, kusuful shams, duk ga sunan. Amma duk aka kasa ruwaito hadisi guda can yana sake hannunsa, duk aka kasa samu hadisi guda abin da ake kullum. Ai yana daga cikin abin da malaman suna suka tabbatar da ba a yadda da saɓani a kansa, shine idan akwai wata ibada da kullum ake yin ta, kullum ana yin ta, to ba a yadda da saɓani cewa har a ce abin ya buya ba a samu hadisai da yawa aka yi ba. Aka samu hadisai rututu ne ma aka yi. Sai sa hadisin ɗaura hannun dama kan hagun hadisai ne rututu, hadisai ne mutawatira, ga suna a cikin Tirmizi, cikin Sunanin Sa'i, Sunan Ibn Majah, Sahih Muslim, Sahih Buhari, Baihaqi, Sahih Ibn Khuzaima, Musnad na Ahmad, Musnad na Tayalisi, Musnad Darimi, kasan duk wani littafin hadisi sai da ya rawaito cewa manzo Allah ya ɗora hannunsa na dama akan hagun yayi sallah. Ba wani littafin hadisi, hatta Muwatta mata Imam Malik, abin da yake ciki kenan, wanda ya rubuta da hannunsa, babu sadalu a ciki, babu sake hannu a ciki. Amma malaman ƙasar nan makiya gaskiya, wanda ba sa son gyara, suna nan sun ɗora jahilai akan sake hannu a sallah, kuma sun ƙi su dawo kan gaskiya din su karɓa. Sai sun je Makka da Madina suna bin malaman da suke riƙe hannun dama kan ɗora hannun dama kan hagu a sallah. Su je su yi sallah a masallacin manzon Allah, su bi limamin da yake ɗora hannun dama kan hagu. Su zo ɗakin Ka'aba, su bi limamin da suke sallah ɗakin Ka'aba masu ɗora hannun dama kan hagu. To da kai da su waye shiryayye? Kai ne shiryayye ko su ne batattu? Kai dai ka tabbatar babu hadisi abin da kake yi, kame kame ne kawai. Malam wane ya ce, malam wane ya ce, malam wane. To duk cewa malam wane ba zai kai aikin manzon Allah ba, wanda ya fi'liyan, practically, physically sahabbai suka gani suka rawaito da hadisai mutawatirai. To amma su sahabbai suna ƙoƙarin koyi da manzon Allah cikin komai, amma ga abin da ya zama wajibi ma a sallah da manzon Allah shi da kansa ya ce ai koyi da shi. Ga aikin haji, Allah ce ku zo anni manasikakum, ku zo anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wuri na, ku koyi aikin hajjin ku a wuri. Sai ga mutane da dama ana nuna musu ga yadda manzo Allah aikin haji ko a jikin su, ba su damu ba, ba su damu ba. Sun mai da addini al'ada, sun mai da addini gargajiya, yadda aka samu ake yi ba gyara, ba gyara. To ai addinin musulunci ba yarda da jumudi, ba yarda da jumudi. Wuri guda ba ci gaba ba gyara. Me ya amfanin aiko annabawa? Ba don su gyara ba ne? Me ya amfanin malamai? Ba don su gyara ba ne? Da ba kuma ce ku abin da kuka samu kun iyayenku suna yi ya ishe ku. Kun ɗauki kwado kun kulle ƙofar zuciyarku kun jifa da kidin a teku, ba ranar da za a buɗe, gaskiya ba za ta zo ta shiga ba, gyara ba zai zo shiga wata wannan ba addini ba ne. Wanda yake addini, inda addinin Allah ne, dole ka karɓan gyara, dole ka jin nasiha. Ana maka wa'azi yau gyara wannan, gobe gyara wancan, a gudu tare a tsira tare. Abin da ya kamata kenan musulmi yayi. Saboda nan koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne, kamar da sahabbai suke tsananin koyi da shi, har ta kan abu ma bai zama wajibi a yi koyi da shi, wasu suna koyi da shi saboda sun yarda hanyar sa ne kawai hanyar tsira. Ba wata hanya da za ka bi ka kuɓuta ko ka tsira ka samu rahama ka samu aljanna sai ka biyo ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wani wanda aka yi koyi da shi yau a duniya nan bai kai manzon Allah ba, ko ma waye shi. In shugaban wata ɗariƙa ne za ka yi koyi da shi, bai kai manzon Allah. In shugaban wata ƙungiya ne za ka yi koyi da shi, bai kai manzon Allah ba, ko ma waye ma dai bai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Hakan nan mu ji tsoron Allah, mu riƙa koyan addinin mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, ya ce wa sa'altu Saliman, Musa ibn Uqba ya ce na tambayi Salim, Salim wato dan Abdullahi bin Umar kenan, wanda ya ruwaito wannan asar din, wannan hadisi. Yace na tambaye shi game da wuraren da babansa yake sallah da yadda Nafi'u ya ruwaito. Nafi'u almajirin Abdullahi bin Umar ne, shi kuma Salim dan Abdullahi bin Umar ne. Kowa ya ruwaito waɗannan wurare din. Wannan almajiri ne ya ruwaito wajen malaminsa, wannan kuma ɗa ne ya ruwaito wajen babansa, kuma duk wanda aka ruwaito wajen na mutum guda ne, shine Abdullahi bin Umar. Sai dai alakan shi Salim da Abdullahi bin Umar babansa ne, alakan Nafi'u da Abdullahi bin Umar malaminsa ne. To shine wasu ibn Uquba dan yi comparing waɗannan ruwayoyi da ta Salim da ta Nafi'u, tunda duk wani mutum guda aka ruwaito ne, ba akwai bambanci ko ba bambanci? Shi ne kike ta Salim. Umar kuma ce na tambayi Salim, fala a'lamuhu illa wafaqa Nafi'an fil amkina. Yace iyaka da abin da na gano, duk wuraren da Salim ya faɗa, Nafi ya yi muwafaqa cewa eh haka ne, Abdullahi Umar yana sallah a wannan wuri da kulli haka baki ɗaya, illa annahu makhtalafa fil masjid fi masjid Wannan amma jami'ul amakin ittafaqa, Nafi wa Salim ibn Abdullah duk sun yi ittifaki. To a daga ci wannan hadisi abin da ke karantarwa shine Abdullahi Ibn Umar yana tsananin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, har yana nema, yana bida, yana kirda don gurin da ya ga manzon Allah ya yi sallah a hanyar Madina zuwa Makka shi ma ya yi sallah akai. An ji abin da Imam Bukhari ya rawaito. Kai mun gama da wannan. حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض قال حدثنا موسى بن عقبة عن نافع أن عبد الله أخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان ينزل بذي الحليفة حين يأتمر، وفي حجته حين حج تات سمرة في موضع المسجد الذي بذي الحليفة. وكان إذا رجع من غزو كان في تلك الطريق أو حج أو عمرة حبط من بطن واد، فإذا ظهر من بطن واد أناخ بالبطحاء التي على شفير الواد الشرقية فعرس ثم حتى يصبح. ليس عند المسجد الذي بحجارة ولا على الأكمة التي عليها المسجد. كان ثم خليج يصلي عبد الله عند في بطنه قصب. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم يصلي ثم يصلي، فدعا السيل فيه بالبطحاء حتى دفن تلك المكان الذي كان عبد الله يصلي فيه. To wannan ma dai kamar hadisin da ya gabata, shi din ma yana maganan wurare ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah, Abdullahi Ibn Umar ya zo yake koyi da shi a wannan guri. Dama kamar da bayani ya gabata a hadisai da dama Buhari, Imam Bukhari ya kawo a wannan babi don ya nuna ga wuraren da manzon Allah ya sallah. Abdullahi Umar yana sallah a wurin, tare da cewa mu yanzu kusan waɗannan wurare ba su da alaka da mu, ko suna da alaka da mu? Ba su da alaka da mu. Yawa wuraren ma sun ma ɓace, babu masu. In ka kama hanyar Madina babu masu, sun ɓace. Hanyar ma da ake bi ta kafa ɗin yanzu ba ita ba ne, hanyar mota ce, hanyar mota ce. Yawa a hanyar mota ma yanzu an ɗauke ku a mota, an kaga an tsaya sai dai ko shan mai ko gidan abinci shikenan. Yawa gidan mai ko gidan abinci, sai kuma yin sallah ta kama ga masallatayya nan a bakin hanya an gina, ku tsaya ku tsaya ku yi. Amma ka nuna wani guri ka ce ga wani guri nan daga Makka zuwa Madina cewa manzo Allah ya taɓa tsayawa ya sallah wurin, ba wanda zai nuna maka shi. Hatta mutanen Madina ba mai balle kuma mu baki da za mu zo har mu tafi, babu wurin, sun bace. Kuma wani sama da shekara 1000, sama da shekara 1400 samun irin wannan wurare zai yi wahala. Hatta yanzu a makabarta na Bakai ba wani wanda ya iya nuna maka ce wannan kabarin wane ne, babu shi, babu shi. Ya ce maka wancan na Aisha ne, a wannan na Uthman ne, wannan na ba da ya sai nuna maka shi, ba da ya sai nuna maka. Na manzo Allah ma sallallahu alaihi saboda yana masallacin, yana gidansa. Hatta yanzu a makabarta na Bakai ba wani wanda ya iya nuna maka ce wannan kabarin wane ne, babu shi, babu shi. Ya ce maka wancan na Aisha ne, a wannan na Uthman ne, wannan na ba da ya sai nuna maka shi, ba da ya sai nuna maka. Na manzo Allah ma sallallahu alaihi saboda yana masallacin, yana gidansa ne, yana gidansa ne, an kewaye shi gashi nan, ba a cikin jama'a yake ba, ba cikin jama'a yake ba. Hatta na Hamza da yake Uhudu yanzu sai dai a riƙa nun, sai dai dirkaki a ce can yake, amma ba tabbas, tunda ba shi kadai ba ne, dan wajen sama da 70 suke wannan gurin shawada da. Na'am.
Ya dan ya juya ne, ya juya ne. A tsorakin Madina mun karanta hadisi ɗaya, za mu shiga hadisi na biyu wadda mun karanta. Shi ma da hadisi kamar da ya gabata an karɓo shi daga Musa bin Uqba ne, shine rawul hadith, shi ya rawaito wannan hadisi din. Yace an Nafi, daga Nafi, wato almajirin Abdullahi bin Umar kuma malamin Imamu Malik, dan Nafi malamin Imamu Malik ne. Yace anna Abdullahi akhbarahu, Nafi ya ce Abdullahi bin Umar ya bashi labari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya kasance kana yanzilu bi Zulhulaifa, idan ya zo wajen Hulaifa, Zulhulaifa yakan sauka. Zulhulaifa shine ya zama katin mutanen Madina. Yanzu kusan gine-gine ma ya iso shi. Da tsakaninsa da Madina akwai dan saura, akwai jeji, to ya riga ya zama gari ma ya haɗe, kamar da yanzu sabon gari ta Kano ta haɗe da Kano ko da haka Zulhulaifa yanzu duk gidaje ne daga na har zuwa cikin garin Madina. To idan manzo Allah ya zo daga Madina yakan sauka wannan guri da ake ce masa Zulhulaifa, yanzu ana ce masa Abiyar Ali. Abiyar Ali. Kana yanzulu bi Zulhulaifa, manzo Allah yakan sauka wannan guri da ake ce masa Zulhulaifa hina ya'tamir, a lokacin da ya ɗauki umra. Hina ya'tamir, wato lokacin da manzo Allah ya ɗauki umra. Dama an da ɗauki umra da hajji duk ana ɗaukar su a ina ne? A miƙati. Miƙatin mutanen Madina kuma shine Zulhulaifa, mu kuma miƙatin mu ina? Juhfa. Na'am. Wa fi hajjatihi hina hajja, idan zai aikin hajji ma a nan yakan ɗauki ihrami. Ta samuratin fi mawdi'il masjidi, a ƙarƙashin wata bishiya a inda masallacin Zulhulaifa yake. Hina ma ce allazi bi Zulhulaifa. Dama yanzu ma dama an yi babban masallaci a gurin, babban masallaci a nan ne ma wani bafilatani ya wahalar da mu lai awa guda muna neman bawan Allah nan. Kun zo mun tsaya da mota cewa kowa je yi wanka ya ɗauki hirami, ya mu ce Makka kawai. Bawan Allah nan an bai kowa bai wuce minti 5 ba, awa guda muka yi muna neman sa. Ƙarshe dai tafiya ma muka yi muka bar shi, ya yi wani guri a dirka muka bar shi kayan sa dai tafiya da shi muka yi da ya tafi haka ne. To wannan masallaci yanzu wurin an yi masallaci babba da bayan gida wurin wanka da komai na mutanen Madina. Mu namu ma hanyar Jidda, a wajen Jidda an yi shi, an yi masallaci da wurin wanka da komai wajen ɗaukan ihrami. Amma mu 'yan Najeriya ba ruwanmu da nan, ba ruwanmu da wannan. Muka da kawai da rigunan mu da kaftanin mu da hulan mu mu wuce Madina, haka muke. A ruwanmu. In ka tambaye mutum ya ce muka shi a zai je ziyara Madina ne, amma ƙarya yake shi ma sani. Duk wanda ya ce ya biya kuɗi don ya je ziyara Madina ne, ƙarya yake, ba gaskiya ba ne. Yawa, shi kansa ya san ya biya kuɗi ne don me? Haji. Ana yi ne gaskiyar magana, haji. Yawa, kuma yanzu da dai je din kawai a ce tsaya a Madina din ya dawo da yadda. Kamar ga alazan sauran ƙasashe tun daga jirgi da sauka da kayayyakin da ihramin su, mutanen Indiya ne, Bangladesh, duk wannan wanda suke zuwa daga gabashin duniya, Iraki ɗin nan duka a gan fari sala airport sun sauka da kayan su. Amma mu malaman mu sun ce a ka sauka da kayan ka daidai ne. Malaman mu ne suka ce Jiddan ma miƙati ne, haka suka faɗa ba. Amma ba manzon Allah ba, ba manzon Allah ba, ba Allah ba, ba sahabi ba, ba ɗaya. Ko da sun ce wai malaman Najeriya da suka yi ittifaki ko suka saka wannan gurin. A nan na da malaman Najeriya suka yi ittifaki bayan manzon Allah, bayan sahabbai. Oho, mu da mu sani na suka tafi kawai da ittifakin ba. Oho, a Sokoto suka taru, a Kaduna suka taru, a ba mu sani ba wannan ya suka taru ba. Allah ya sa. Wato yana addinin musulunci shi ma dai zama kamar addinin Kirista ko a taru a amendment ko amendment. A taru a amendment ko idan mun Allah ya saka guri sai musulmai su taru ce a mu da mu canja, bai dace da mu da zamanin mu ba, amendment. Allah ya sauka. Allah zai da Zulhulaifa, masallacin da yake Zulhulaifa da kuma shine miƙatin mutanen Madina.
Yace wa kana idza raja'a min gazwin, idan manzo Allah ya dawo daga wurin yaki, gazo shine yaki, idan manzo Allah ya dawo daga wato battle, in ya dawo daga wurin yaki, kana fi tilka tariq, idan ya kasance a wannan hanya din, aw hajja ko ya aikin, aw hajjin ko ya dawo daga aikin haji, aw umratin ko ya dawo daga umra, habita min batn wadin, sai ya sauka daga wannan cikin wannan kwari din. Fa iza zahara min batn wadin, idan kuma ya bayyana ya fito daga wannan ainihin kwari din, anakha bil bataha, bil menene, bil bataha, sai ya daure taguwarsa, ya daure dabbansa a wannan guri din, allati ala shafirul wadi, wanda take ainihin gefen wannan kwari din, asharqiya ta gabar, fa an rasa, sai zauna ya huta. Ta'aris shine mutum ya yi tafiyan dare ya zauna ya zango ya yi bacci, to manzo kan mace a wannan guri din, samma a wannan guri din, hatta yusbi, har gari ya waye masa. Laysa inda al-masjid allazi bi hijaratin wala ala akmatin lati alaiha al-masjid. Wannan guri ce ya sha bamban, ba wannan gurin da yake da masallaci yake da duwatsu ba, inji Abdullahi bin Umar, a'a, ba kuma wanda yake da tarin ƙasa ba. Al-akmati shine wurin da yake da tarin, yake da tudun ƙasa, to wai wuri ne daban kuma da manzo yake ta'arisi a wurin. Yace kana samma, a wannan gurin shine samma, wai bi ma'ana hunaka, a can khalijun akwai aminan rafi, kwari mai ruwa. Khalij wurin da yake ruwa mai yawa yake taruwa mai zurfi, sai za ki ce khalijul arabi. An san khalijul arabi, inda ruwa mai mahaɗan ruwa, inda ruwa yake haɗuwa kuma ruwan yana da yawa da zurfi. Yake ce to a wannan gurin akwai ruwa mai zurfi. Yusalli Abdullahi inda fi batsani, Abdullahi ya zo kan yi sallah a wannan guri din, kuma fi batsanihi kusubun, akwai rairayi a wannan gurin. Kaga ta abubuwan da ke wurin ana gaya maka da ruwa a wurin da rairayi a wurin duka. Yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam samma yusalli, manzala ma yana sallah a wannan guri din, sai sa Abdullahi yake sallah wurin. Fadaha asailu fihi bil bataha hatta dafana tilka al makan alladhi kana Abdullahi yusalli. Yace wannan guri da sananne ne da manzo Allah ya sallah a wurin, Abdullahi yake sallah a wurin. Yace daga baya idan ruwa ya zo, ambaliyar ruwa ta zo ta mamaye gurin, har ya ruwa har ya rairayi da yashi zai shafe gurin, yanzu ma ba alama din ma tun lokacin, tun zamanin sa Abdullahi cewa ruwa ya riga ne ya shafe shi, ruwa ya shafe shi. Amma da guri ne sananne, manzo Allah ya sallah wurin, Abdullahi bin Umar ya sallah wurin. To amma daga bayan samu ambaliyar ruwa ya zo da ƙasa da komai ya rufe, ba iya gane guri din da cewa ga gurbin da shi manzo Allah ya sallah ko kuma Abdullahi din yi. To wannan ma dai abin da yake karantarwa shine dai kaman wancan wurin da manzo Allah ya sallah, Abdullahi bin Umar yana kirda don sallah a wurin din. Za mu je gaba, hadisan suna da yawa wannan babi din. Wa anna Abdullahi bin Umar haddathahu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam salla haythu al-masjid as-saghir alladhi duna al-masjid alladhi bi sharaf rawha, wa kana Abdullahi يعلم المكان الذي صلى فيه النبي صلى الله عليه وسلم، يقول: ثم عن يمينك حين تقوم في المسجد تصلي، وذلك المسجد على حافة الطريق اليمين وأنت ذاهب إلى مكة، بينه وبين المسجد الأكبر رمية رمية بحجر أو نحو ذلك. Wannan ma kaman wancan. Uku ba yake Nafi ya ce Abdullahi bin Umar ya zanta masa, ya ce lalle manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi yana sallah a wajen wani babban masallaci wanda yake masallacin da yake Sharaf a Rauha. Rauha sunan guri ne, Rauha sunan guri ne. To akwai masallaci a wurin, manzo Allah yana sallah a gurin, Abdullahi bin shi ma yana sallah a wurin. Da haka ma ce wa qad kana Abdullahi alamul makan alladhi salla fihi nabi sallallahu, ya ce Abdullahi ibn tabbar ya san daidai gurbin da manzo Allah yake sallah a wannan gurin. Abdullahi Ibn Umar ya sani, domin duk abin da manzo Allah yake shi yana observing, yana lura. Sai sa hatta inda manzo Allah ya taka kafa, Abdullahi Ibn Umar yana ganewa. Haka nan da yakan yi sallah a wannan wuri da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah. Har ma Abdullahi Umar ga Abdullahi Umar ma yake cewa yaqulu samma an yaminika, ya ce in ka je ta hannun damanka ne in kana tafiya, hina taqumu fil masjid salli, in ka tsaya a cikin masallacin kana sallah, ya ce wurin yana ta ina, ta hannun damanka. Yace wa zalikal masjid ala hafati tariq, ya ce kuma masallacin da yake menene gefen hanya, al yamin ta hannun dama, Wa anta zahibun ila Makka, lokacin da ka sa gaban ka kama hanyar Makka, wato ka fuskanci ainihin kudu kenan. Yace wa bainahu wa bainal masjidil akbar ramiyatun bi hajar. Yace tsakanin gurin ma da manzo Allah yake sallah da babban masallacin wannan gurin bai fi ka ɗauki dutse kai jifa ba, shine ramiyatun bi hajar, in kai jifa dai kai, an gane inda manzo Allah da yake sallah wannan guri din. Aw na zalika, ko kuma kamancin jifa da dutse, to wannan ma dai kaman wancan, duk kwatantawa ne. In ka fito daga arewa da kai kudu yana ta hannun damanka, in ka fuskanci gabar da gidan da damanka, tsakaninsa da wuri kaza bai wuce jifa kaza ba, duk suna kwatantawa wai dan dai gane guri din, tabbatar da guri din. Sai mun gama da wannan, sai hadisi na gaba. Kamar da na faɗa, hadisan suna da yawa, shi Imam Bukhari ya kawo su annan babi din. Yace wa annabna Umara kana yusalli ila al-irq. Al-irq shine al-jabal, dutse. Al-irq bi kasrati al-ain wa kasrati ar-ra. Al-irq shine dutse, babban dutse. Wa anna Ibn Umar kana yusalli ila al-irq alladhi inda munsarif ar-rawha, wa dhalika al-irq intihau tarfihi ala hafati at-tariq duna al-masjid الذي بينه وبين المنصرف وأنت ذاهب إلى مكة. وقد ابتني ثم مسجد، وقد مبني للفاعل، وقد ابتني ثم. Akwai bambanci tsakanin summa da samma. Na bambancin su da summa bi dammin musallasa da kuma samma bi fatatil musallasa, mai bambancin su? Samma, summa, samma amin, samma amin da kuma summa muta'in samma amin, ba summa ba. To me bambanci tsakanin summa da samma? Me bambancin su? Yashar fadl da summa da samma. Summa wane ka sani daga cikin me summan ka sani? Me damma. To a ka'idan ga wani malam to summa a na hau muke magana. Ita summa abin na ulumun nawa ita tana da ma'ana ne na al'ataf, tana cikin huruful ataf, wato interjection wanda ake ƙara magana da ita, an gane? Ita kuma samma zarfin ne, wato kama ce preposition ne, wuri take nunawa, an gane? Samma hunaka, a can, an gane? Yawwa. Amma summa wani muka bai sai ja Abubakar summa Umar, kaga na yi akafi ne, akafi da Abubakar ne sai wa? Sai Umar. To ne ya ce summa btuniya samma masjidin, wai an gina masallaci a wancan gurin, bi ma'ana hunaka, an fahimta? Tsayi. Yace wa qad btuniya samma masjidun falam yakun Abdullahi yusalli fi dhalika almasjid, kana yatruku an yasarihi wa wara'ahu wa yusalli amamahu ila al-irq nafsi, wa kana Abdullahi yaruhu min ar-rawha fala yusalli az-zuhra hatta ya'tiya ذلك المكان فيصلي فيه الظهر، وإذا أقبل من مكة فإن مر به قبل الصبح بساعة أو من آخر السهر الرسى حتى يصلي بها الصبح. To wannan shine fito da ƙwarobar abin da Abdullahi bin Umar yake yi, an gane? Wato kirdadon nasa, kirdadon nasa. Wannan ma an karɓo shi daga Nafi, yace lallai Abdullahi bin Umar ya kasance yana sallah a wani dutse, shine ilal arak allazi inda munsarfin rauha. Wannan dutse ɗin nan yana wurin da ar-rauha ta kare, shine wato da za a rabu da rauha, wato inda rauha ta kare kenan, an gane? Kamar ka ce ƙarshen rauha. Wa zalika al-irq, wannan dutse din kuma intihau tarfihi ala hafati tarq, ƙarshen sa yana ya je har wajen menene? Ƙarshen hanya. Dunal masjid bi ma'ana qaribul, kusa da masallaci din. Dunal masjid bi ma'ana qaribul masjid, kusa da wannan masallaci din. Allazi bainahu wa bainal mansarif, wanda yake tsakaninsa da karewan wannan rauha din. Wa anta zahibun ila Makka, idan ka fuskanci hanyar Makka. Yace wa qad tuniya tamma masjid, daga baya an gina masallaci a wannan guri din. Wa qad tuniya, wato ainihin passive voice, wato mamnun ba lil majhul.
An gina masallaci a wannan gurin, amma fa lam yakun Abdullahi yusalli fi zalikal masjid, amma wannan masallacin da aka gina a wannan gurin Abdullahi ba sallah a wurin. Da kafin a gina masallaci ya ga ya san gurbin manzon Allah da ya sallah, sai ya zo ya sallah a wurin. Amma tunda aka hawwala wuri din, aka canja shi, aka gayyara kai masallaci, to ya zo ba sallah a wurin. To dama shi me yasa Abdullahi mun dama ke sallah a wurin ne? Ai gurbin yake bi, ba masallacin ba. Daidai gurin, ba masallaci din ba. Tayyib, ya ce kana ya turku an yasari, ya kan bashi a hannun hagunsa, wa wara'ahu a bayansa, wa yusalli amamahu fil irki nafsi, sai sallah menene a wajen wannan jikin dutse din. Wa kana Abdullahi yaruhu min ar-rawha, Abdullahi ya kasance kan tafi daga wannan wuri ake ce masa rauha, wala yusalli az-zuhura, baya sallan azhar hatta ya'tiya al-makan, fa hatta ya ce zalika al-makan, har ya zo wannan guri da manzo Allah ya sallah, fa yusalli fi zuhur, sai sallah azhar a wuri din. Ko da sallah azhar bai banye sai ya tsaya azhar ta yayi sallah a wannan guri, tunda ya san manzo Allah ya sallah azhar a wurin. Inda zai zo da hantsi, misali ce ƙarfe 8, ƙarfe 9, inda zai je Makka ya zo wannan gurin, to zai tsaya har sai rana ta yi zawali. Eh, kai gaji. Wa iza aqbala min Makkah, in kuma ya je Makka ya dawo, ba yana dawowa ba, nan ma fa in marra bihi, in ya zo zai wuce ta wannan guri din qabla subhi bi sa'atin, wanda ya rage a da samu awa guda ma kafin asubahi ta yi, aw min akhir sa'ati, ko kuma ma ƙarshen lokacin mai kenan suhur yayi, duk da asubahi din kenan ake nufi, an rasa zai zango a wuri din hatta yusalliya biha asubahi, sai sallah asubahi tukunne ya tafi. To wannan duk tsananin koyin Abdullahi Ibn Umar da yake yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gama da wannan, mun gama da wannan. In ba wani matsala mu je hadisi na gaba, da hadisan suna da yawa, Imam Bukhari ya kawo su dan ya nuna tsananin koyin Abdullahi Ibn Umar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji abin da shi ba Allah ne yake faɗa? Yake cewa duk da tsananin koyin da sahabbai suke yi wa manzon Allah da sansa, amma ga yan shi'a suna zagin su. Shi yana mamaki. Yes, abu ne wanda yake mutum zai yi mamaki. Mutanen da suke tsananin son manzon Allah da koyi da shi ta kai ma gurbin da ya sa kafa suna so su saka, inda ya sallah suna so su saka su yi sallah a wurin, amma a zuwa ce wai sun ridda, sun kafirce wa manzon Allah, sun zama kafurai, kuma muna zagin su a yau. Gaskiya dole abin ya ba da mamaki. Yawa, gaskiya abin da ya ba da mamaki. To ba komai kawo ka ba, sakamakon mummunan bad training ne, bad orientation ne. Yadda aka yi orientation ɗin mutum aka yi kan tashi. In an yi orientation ɗin ka zagin sahabbai, sai ka ga haka ma ibada ce. Ko gane bari? Yawa, yadda aka yi training ɗin mutum kalmar rabbi ko da murabba, yadda aka yi training ɗin haka ne. In aka tashe ka da son sahabbai da son sa suna, sai ka ji ba abin da kake so kamar wannan. In aka yi training ɗinka da kin su, sai ka ji kana kin su. Yau da gobe bai bar komai ba. Yau ka ji, gobe ka ji, yau ka ji, gobe ka ji, tun kana kin abu sai ka ji menene ana son sa. Haka ne. Allah ya sauwaka. Amma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutanen da suka ba da jinin su da dukiyar su da duk abin da suka mallaka don kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kare musulunci, suka ma suka tafi suka bar garuruwansu. Mutum a gari mai kuɗi ne, yana da gidaje, yana da gonaki, hanyar kasuwancinsa, business ɗinsa yana tafiya, ya yi abandoning ɗinsa, ya watsar, ya tafi je gari bakunta, bayi da gida, bayi da gona, don bin manzon Allah, don musulunci. Haka suka dinga yi fa, haka suka dinga yi. Shi kansa manzon Allah din baya son barin Makka. Lokacin da ya zo fita yana kuka, ya daga ido ya waiwaye ce, ya Allah, ka sani a ƙasashe na duniya ba ƙasa, ba garin da na fi so irin Makka, amma dole ta kama zan bari. Ya juya ya bar haka sahabbai fa. Kuma kai kan kasa inda aka haife ka, ka tashi, ka san ya fi maka ko ina. Amma ga sahabbai suka dinga yi. Kuma ka san kai hijira ka bar guri fa ba hali ka koma. A zamanin manzo Allah ba, a duk wanda ya bar garin su ba zai koma ba. A can darul hijira zai mutu. Da in ya bar, in ya koma hijiran, ladan hijiran ya rushe, ladan hijiran ya rushe. Sai sa Sa'ad bin Abi Waqqas yake ta kuka da ya zo Makka lokacin aikin hajji, yana rashin lafiya, yana ga kamar zai mutu. Yana kuka saboda kada ya mutu a Makka, ladan hijiransa ya mai ya ɓaci, bai mutu a Madina ba. Manzo Allah ce masa, a'a, Insha Allah ba za ka mutu a nan ba, za ka je, za ka warke ma, za ka je Iraki ma, Allah zai buɗe Iraki da kai. Kuma haka aka yi. An gane? Aiwa, aka yi wahayi aka gaya manzon Allah. Kaga an tafi wannan ƙofa, in ba aka ba wancan gari tun yana neman ƙofa shiga dai, yana neman hanyar shigowa. Ka san su ba sa rena kaba, sai ana yi ana dan tafiya ana waiwaye ana toje kaba. Ka san suna da education. Yanzu murjidi to sun ce manzo Allah bai san gaibu ba, yayi ba da labari. To wahayi aka yi masa, kaji ko wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wahayi ne. Yawwa, wahayi ne. Na'am. Saboda haka nan Sa'ad yana ta kuka kar ya mutu a Makka, hijirarsa ta ɓaci. Manzo Allah ya je gaishe shi, shine ma yake cewa yana da duki, kuma ka san kai hijira ka bar guri fa ba ali ka koma. A zamanin manzo Allah ba a duk wanda ya bar garin su ba zai koma ba, a can darul hijira zai mutu. Dan in ya bar, in ya koma hijiran, ladan hijiran ya rushe, ladan hijiran ya rushe. Sai sa Sa'ad bin Abi Waqqas yake ta kuka da ya zo Makka lokacin aikin hajji, yana rashin lafiya, yana ga kamar zai mutu, yana kuka saboda kada ya mutu a Makka, ladan hijiransa ya mai ya ɓaci, bai mutu a Madina ba. Manzo Allah ya ce masa a'a, insha Allah ba za ka mutu a nan ba, za ka je, za ka warke ma, za ka je Iraki ma, Allah zai buɗe Iraki da kai. Kuma haka aka yi. An gane? Aiwa, aka yi wahayi aka gaya manzon Allah. Kaga an tafi wannan ƙofa, in ba aka ba wancan gari tun yana neman ƙofa shiga dai, yana neman hanyar shigowa. Ka san su ba sa rena kaba, sai ana yi ana dan tafiya ana waiwaye ana toje kaba. Ka san suna da education. Yanzu murjidi to sun ce manzo Allah bai san gaibu ba, yayi ba da labari. To wahayi aka yi masa, kaji ko wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wahayi ne. Yawwa, wahayi ne. Na'am. Saboda haka nan Sa'ad yana ta kuka kar ya mutu a Makka, hijirarsa ta ɓaci. Manzo Allah ya je gaishe shi, shine ma yake cewa yana da dukiya mai yawa, ko ya ɗauki dukiyarsa ya bayar. Manzo Allah ce a ya raba ta rabi ya bayar. Manzo Allah ce a sulusi zai ba. Manzo Allah ce sulusi yana da ka ba da sulusi. Shi bai da ya ko bai da lafiya ya mace, amma ko yana cikin manya manyan sabai masu dukiya, zumalin ne. To shine manzo Allah ya masa wasiya cewa yayi wasiya da sulusi. Ƙarshe da ya warke ya zama komanda ma a Iraki. An gane wannan? Ya zama komanda a wurin. Na'am. Eh? Lokacin tambayoyi yayi? Har lokacin yayi? To za mu tashi hadisi na 487 a cikin wannan babi, babul masajid allati ala tariqil Madina. Insha Allah wannan sai ku sa mana alama, bari sa mana alama, za karanta mana tambayoyi. In babu na takarda sai ni na baki. Dama mukan bar minti 10 don amsa tambayoyi. Na'am, tambayoyi ne da na baki. Na'am, aha. Ba mai tambaya? Na'am, aha. Wa shirya tambaya na baki don na jin na takardun ko bai kimtsa na kai ne na bar.
Na takarda na karanta.
Eh?
Wasu na da tambaya na kan magana hannun jari, amma ya ɗan ƙarin bayani.
To bari ya to ka bari tukuna bari. Hannun jari?
Eh, ya ce wai akan ba raba takarda ne mutane guda biyar.
Guda biyar.
Wannan ma raba mutane biyar. Wannan
Ta wannan matsala kan wannan matsala an sha bayani a kanta, an sha bayani akan wannan matsala. Ka san mutane da neman gara ba sa da cin bulus. Sau nawa tun cikin azumi, tun cikin azumi. To na'am, sorry. Eh, lokacin da bai da lafiya wani? Cewan ya? Eh, kun ji abin da ke tambaya? Lokacin da manzo Allah ya faɗi akan doki har ya yi targaɗe, to ya sake hannunsa a lokaci din. An gane? Wato hannunsa ɗaya a sake. Wannan tabbas ai rashin lafiya ne wannan, darura. Imamu Malik ma shi ma lokacin da aka yi masa bulala, lokacin da ya samu saɓani tsakaninsa da shugabanni wannan lokacin shi ma ya sake hannu har hannunsa ya kage. Bai iya wata yumna alal yusra ba. To dama ba muna maganar darura ba ne, in baka da hannaye ma guda biyu ma ya kai sallah. A wada. Bari mu ga wani ta gaba tukunna.
Kansa.
Suka sa lokacin sallah 2:30. Sai suka shekara 2 suna sallah 2:30, kullum 2:30 ba ta.
A to ai wannan magana da na kin karɓar nasiha, shi wannan saurayi yana magana cewa akwai wanda suke sa sallah ƙarfe 2 ko 2:30 ba sa canjawa. Wannan yana cikin matsala din mutanen mu da ba sa karɓar nasiha. Lokacin sallah yana canjawa, kowa ya tabbatar abu ne wannan ba ma abun ayi ja in ja ba ne. Yanzu magariba ƙarfe nawa ake yin ta yanzu? 6. Akwai lokacin da rana ba ta ba da sai 6:30, sai 7 saura ma. Ko ba haka ba ne? Cikin azumin nan ma haka ne. Akwai lokacin da sallah asubahi biyar saura, wani lokacin kuma sai biyar da wani abu da rabi. To haka nan idan lokacin sallah guda ya canja, duk lokutan sa ya canja. To amma waɗansu su ƙarfe 2:30, biyu daga kayan magana ya duba agogo ya ce 2:30 ta yi, 2:30 ta yi. To irin wannan ba sa son gyara. Amma kaga yanzu ai kusa an tafi an ba su a baya, ko ba wala an ba su a baya, an ba su a baya. Hatta yara ma suna musu kallon cewa ba kan daidai suke ba, yara da suke ba inta addini suke karatu nan ba daidai suke ba. Littafan da suke gaban su ma na la'allari kawaidi yana nuna cewa rana ta gota ne, ko ba haka ba ne? To in rana ta gota ne, rana ƙarfe nawa take gotawa? Ƙarfe 2 ne? Tsakaninka da Allah kai dan na waje da na aba'ana, saboda Allah kai kanka adalci. Da mai la'allari ya ce azhar tana shiga ne, tana farawa ne lokacin ta yana yi ne idan rana ta gota. Sai ka ga shin don Allah gobe ka duba agogon ƙarfe nawa ne rana take gota, ƙarfe 2 ne? Saboda Allah ka 1:30 ne, ka duba gani. 12 da wani abu ma yanzu rana ta gota, 12 da wani abu, 12 da kwata zuwa da rabi rana ta gota, 12 da kwata, 12 da rabi. Amma wani lokacin man ƙarfe 2:30 kamar kusan da asar ma ta shiga ne ma. Da za gana jinkirta sallah da gangan da gangan saboda kin gyara, wai kada su ce a so sun karɓi gyara. To aljanna ba ta mai girman kai ba ne, aljanna ta ainihin simple man ne. Wadan ya ga gyara wurin kowa zai karɓa, wurin ɗansa ne, wurin talakansa ne, wurin almajirinsa ne, baya girman kai. Amma aljanna ba ta masu girman kai ba ne. A yi musu gyara su ce su sun fi ƙarfin a yi gyara, su yanzu ne da a koya musu addini. To wato da kenan duk kuskure suke yi, wai da duk kuskure suke yi, wai har mana ce wai da duk kuskure suke yi, iyayensu ma kenan suna kuskure. To ya ce maka babanka ba zai kuskure ba? Babanka annabi ne? Manzo Allah ma yake kuskure ake tada shi ko ba yi? Kurakure nawa yau Allah ya zo ya turo mala'ika ya tada shi? Ga suna Qur'ani kuma rututu. To idan manzo Allah zai kuskure ya tada shi kuma kai huwa you? To amma mutane ba sa abin nan, ba sa son gyara, shi ne Allah ya sauwaka. A taƙaice dai gaskiya musamman a yanzu lokacin hunturu ɗin nan, lokacin sallah yana yi da wuri, yana yi da wuri. Yawwa, ya kamata mutane su gaban gyara, kada yara ƴaƴanmu da yaran mu zo suna rena mu, suna mana kallon wanda ba mu san addini ba. Domin daga inda babba ya karɓi ki karɓan gaskiya, na kasa da shi ba zai rena shi, reni zai shiga. Yawa, in muna so mu tsaya yana cikin Allah ji kan shiga Wagar Mahmud Gumi ya dinga yi malaman ƙasar nan nasiha farko farko fitowar da'awa, ana karantar da mutane suka ɗauki girman kai, ce su ji tsoron Allah su karɓa, kada ‘ya'yansu da almajiran su gane su ba su gane ba, in su gane fa reni zai shiga. Yawa, kuma gashi ana kallo renin ya shiga ko bai shiga ba? A reni ya shiga, reni ya shiga, yawwa, reni ya shiga. Na'am malam. Lahiya? Yawa, dama muna roƙon kuma idan fata duk shekara kukan tara mana fata ko na lahiya, mukan sayar, mukan yi ayyukanmu na program na addini da su a wannan masallaci. Ba rai na jin mun samu kuɗi akalla dai kai na jin kusan 70,000 ne ko 80 ne, kai dai kai kusan 100,000 ma na fatan da muka jama'a suka tara ko. To bana muna da wakilai ma da za su karɓa, ni dai zan je aikin haji, wakilan ba sai su karɓa ba, wani sun karɓa su kuma sai su sayar. Dama muna da aikace aikace, wannan program din ma biya ne ko duk abubuwan aiki na kuɗi ne. Hatta yanzu masallacin idin ma wajen 18,000 je mu kashe wajen gyara shi, kuma ba gama ma gyara din ba, sai an ɗauki irin wannan mota din menene ka tafi ne, sai abin nan sale sale ne dai ba mu aro, sai an ɗauke ta ita ma an kai ta, ko ita ba ta tafiya kan titi. Sannan mai kaman kwaɗan nan me suke tafi mai kaca, me sunanta ne kan ne ka tafila ne ba ka tafi bulldozer ne, bulldozer ko grader ne, akwai grader, akwai bulldozer, akwai abu ne so abu ne wanda take tafiya take caccaka wuri dai ne can ɗin nan. Eh, Ita ne muke ƙoƙarin a gyara saboda kun san wurin ya dan kasa, muna so har zuwa can gabar din ayi. To shine. Saboda haka dai akwai ayyuka dai da wadda dami lokaci yayi. Me tambaya da kake akan lahiya din? Rago? Ya me? Ya ji ciwo, eh. Ya warke. A kafin lahiya za a yi lahiya da shi inda ya ji ciwo ya warke. Dama abin da ake ki kada har lokacin lahiyan ya zanto yana dingishi. Makaruhi ne, ba a son a yi lahiya da dabbar da take dingishi, ko saniya ko raƙumi ko rago ko taure. Amma idan ya ji ciwo ya warke, ba laifi a yi da shi. Na'am. Malam Ahmad, na ji kaman kana tambaya can. Me yake cewa? Hukuncin mutumin da ya shigo masallaci ya yi me? Da ya nafila ba sai ya zauna, ya yi laifi, ya saba ma sunna, ya saba wa manzon Allah. Dan manzon Allah hani ma yayi, ya ce idza jaa ahadukum almasjida fala yajlis, kaji, fala yajlis hatta yarka'a rak'ataini. Hani ne ma. Haka mai wanda shirin Bulughul Maram ma ya ce wannan nahayi tahrimin ne ma, nahayi tahrimin haramun ne. Ka shigo masallaci baka yi wata sallah ba, baka samu ana wata sallah ba, kuma ka bi ka zauna da gindinka, haramun ne. Sai ka yi gaisuwan masallaci, tahiyatul masjid raka'a biyu. An gane wannan? Idan ka shigo ma ka manta baka yi ban ka tuna, sai ka tsaye ka tashi ka yi, baya wucewa. An gane wannan? Yawwa, da haka ba daidai ba ne. Na'am. Ko da bai halatta ba, yana cikin zata asbabin ne. Akwai nafiloli ake ce mutu zata asbabin, ko da yaushe ana yin su. Kamar mutum ya dawafi a Ka'aba, ko da yaushe kai zaka yi nafila. Idan mutum ya shigo masallaci, ko da yaushe zai yi. Idan mutum ya alola, ko da yaushe zai yi. Amma ba za ka yi sallar la'asar ne kawai ka tashi ka ce za ka yi nafila ba. An gane? Akwai zata asbabi. Lokaci yayi?